Fa turƙashi rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu dangance da abin da ke faruwa tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda ake ta gutsiri tsoma, ake ta wakaciwa tashi, kowa dai na tofa albarkacin bakinsa, musamman ma sanya takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi kimanin watanni 7. Sai gashi a yanzu haka mako guda kenan ƙungiyar ECOWAS ɗin ta janye wannan takunkumi. Wasu na ganin cewar kawo yanzu har yanzu mahukunta a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ba su ce komai ba, don haka suke ganin ya kamata a ce mahukuntan sun tofa albarkacin bakin su. A don haka ne dai a yanzu haka muke ɗauke da wani tsokaci da kuma saƙo na musamman daga bakin Elhaj Bubakar daga ƙasar Amerika, wanda ya tattauna wasu batutuwa da dama dangane da abin da ya shafi jamhuriyar Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso da kuma kyakkyawar alaƙa da take tsakanin Nijar da kuma Najeriya, wanda ya tura wasu saƙonnin gaisuwa da kuma jinjina ga sanatoci da kuma malamai ganin yunƙuri da suke yi don a gani an daidaita tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da kuma Najeriya. Ala kulli ala ayi halin dai Alhaji Bubakar ya zayyana wasu batutuwa da dama, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Kafin nan mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Ina ƙara jaddada cewa muna gode ma 'yan Najeriya, muna gode ma Sanata Shehu Sani, muna gode ma Sanata Kawu Sumaila. Mun ga rawar da suka taka tun ana horko horkon cewa za a zo a bugi Nijar, su suka fara tashi. Su suka fara tashi tun kafin wai abin yayi kamari, su suka yi bloke. Su suka yi blocking kin wannan cewa wai a zo a je a jefa ƙuri'a dan a zo a kai ma Nijar hari, su suka hana. Tun tashin farko da aka yi su suka yi magana. Duka sanatoci na arewa su suka je suka jefa, suka ce Tinubu ka yi hankali, wa'annan 'yan uwanmu ne, babu yanda za a yi mu bari wai ka ba da authorization a je wai a bigi Nijar, ba zai taɓa baiwa, 'yan uwanmu ne. In Nijar ta tarwatse, Najeriya ta tarwatse. Haka suka yi, haka suka faɗi. Ni na bibiye al'amarin, na bibiya, na ga Sanata Shehu Sani a cikin ina ga channel kin TVC ce ko wannan ta Najeriya, ya ta fitowa karo da dama ya fahimtar da su alaƙa da take, dangantaka da take tsakanin Nijar da Nijeriya, waɗanda ba su sani ba 'yan can wancan ɓangaren nasu, ya ta kwatanta musu. Kawu Sumaila na gana shi, na gana Sanata Shehu Sani, sun yi iya gwargwadon su, Allah saka musu da alkhairi. Malaman wannan mun gani, Shehu Tsahir Bauchi bai ya iya ma tahiya ba Allah a kujerar shi sai da aka kai shi ya je ma Tinubu magana. Malaman ahlus sunna waɗannan dukansu sun tahi, su Balalo sun tahi, duka sun tahi, sun yi iya gwargwadon su. Zazzagi ya yi a Zaria, halmar shi sun yi lokacin da aka ce za a kama Nijar hari. To kenan kalmu mance da wannan. Waɗannan sun mumu iya wuce, sun mumu gwada mumu ƴan uwanmu ne su ƴan Najeriya. To amma abin da da ƴan Najeriya da ƴan Nijar wancan lokacin kafin ma a zo ga juyin mulki, abin da ba mu gane ba makircin Turawa, har yanzu ba mu gane shi ba ne. Bamu gane makircin Turawa ba. Ai a yanzu sun ci wani ɓangare na nasara wanda kai ɗan Nijar zai riƙa koshe ɗan Nijeriya, ɗan Nijeriya zai koshe ɗan Nijar. Ai nasaru sun ci galaba. To dan haka mu dawo cikin taitayin mu gaba ɗayan mu. Wannan nasiha ce nake ga ƴan uwana ƴan Nijeriya da ƴan uwana ƴan Nijar. Mu dawo bisa kan taitayin mu, musamman matasa. Wannan aibata juna na Nijar matalauciyar ƙasa, Najeriya kin wannan 'yan ta'adda ne su ba Najeriya, Najeriya su ne duk in an kama wani a ƙasashen waje, naji wa'ansu suna ta abubuwan su ma can na wani passport da sauransu da wani wane ne, ana ta maganganu dai, wannan ya zagi wannan, wancan ya zagi wancan. Kenan kalmi irin waɗannan ababe, kalmu ci gaba da wannan abubuwa wanda tension tension su shiga tsakanin ƙasashen mu. Bai kamata ba, bai kamata ba, bai kamata ba yau a samu ɗan Nijeriya iya koshe ɗan Nijar ko ɗan Nijar iya koshe ɗan Nijeriya. A Nijar akwai ƴan uwanmu diya ƴan Najeriya waɗanda ma ba ƴan arewa ba, ku tambaye su ya suke zamana a Nijar. Akwai Ibo da yawa. In ka zo Nijar, duk wanda suke vulcanisateur ne ko masu shaguna na radio da sauransu ko na electronics da sauransu, duka yawancin su Ibo ne. In ka zo zaka gansu kuma cikin limana suke zaman su a Nijar. Ba wanda ya taba musguna ma wani ɗan Nijeriya a kai, ba ɗan Nijeriya ba ma, ɗan wata ƙasa ma. Ɗan Nijeriya dan in ya shigo, ko Ibo ne ko bai rabe, iya gani gidansu ne, abokin wasa ne. Yaraba duka ga su nan.
a cikin kasuwanninmu. Ga su nan Iban a Nijar akwai su. Waɗanda akwai waɗanda sun kai shekara 60 ma fiye da haka nan. Waɗansu a Nijar ma suke dindindin, sun ka iyalinsu sun zamana a nan. Iba da dama na san su. Na san Yarabawa waɗanda ga su nan sun zo sun zamana. Ga su nan muna gani. Waɗanda kuma suna hulɗa da 'yan Nijar kin, ana hulɗa, an zama 'yan uwa, an zama guda. To barantana arewa daman gida guda ne. To kun gani? To kenan bai kamata ba a yau a ce waɗannan Turawa sun zo sun raba kanmu. To wannan ƙungiya ta ECOWAS, abin da nake so 'yan Najeriya ku fahimta, kar ku ga laihin Nijar. Wannan ƙungiya ta ECOWAS, kun ga yanzu kwanakin wannan ba a jima ba, makamai aka samu a nan garin Yamai wanda ita Faranshi ta tafi ta bari. Akwai European Union, ƙungiya ta haɗin kan Turawa na Turai, na Europe. To a gidan da suka zamana aka je aka samu makamai, makamai na yaƙi fa, kuma da wannan da map wadda duka ta garin Yamai wanda suka yi design a ga inda in sun tashi za su kai hari, in an saki musu Bazoum ga inda za su je su buga ko su yi kaza su yi kaza. Makamai na yaƙi, makamai da yawa aka samu da harsasai da komai da komai, har da drones, wannan jirgi mara matuki, har da shi aka samu, da su aka samu a cikin gidajen, kayan yaƙi guda. To ku da haka kuke so a saki Bazoum? In aka saki Bazoum me zai faru? Sauran gwamnatin shi ba suna can ba Abuja a laɓe, waɗansu suna horon shi. Ana sakin Bazoum, ko da cewa a yanzu ba za a maida shi iko, in aka sake shi za su yi a maida shi iko. Abinda muke so ku gane kenan, ku fahimci 'yan Nijar, ku fahimci gwamnatin Abdulrahman Tchiani, ku fahimci abin da suke nuna muku, kuma kariyar Nijar kariyar Nijeriya ce. Saboda duk wani abu in ya balle a Nijar, ƙasar da za ta fara cutuwa ita ce Nijeriya. Kenan dan haka 'yan Nijeriya ku fahimci, ku ba da haɗin kai ga wannan gwamnati ta Tchiani. Babu abin da gwamnatin Tchiani za ta iya ma Nijeriya sai alkhairi. Yanda kuma gwamnatin Nijeriya a yau ya kamata su karkato, musamman shi Tinubu da ya yi nisa. Saboda waɗannan yawanci shugabanni da yawa waɗanda in an zo wani bi da gurin zaɓe ko wasu abubuwa, in tura sun sa hannunsu da sauransu, kun gani su za su ma aiki. Shi yasa suke son demokradiyya, demokradiyya, demokradiyya a raɗin kanta ba ta da wani laifi inda za a bi ka'ida a yi ta. Yanzu demokradiyya ce ake Nigeria ko demokradiyya ce ake lokacin da Bazoum iya saman mulki a Niger? A Najeriya demokradiyya ake? Ku gaya mini demokradiyya ku 'yan Najeriya mece ce aka ce? Shi baturen me ya gaya mun by definition me demokradiyya? Ha? Government of the people ko aka ce, ha? By the people, for the people. Ita ce gwamnati ta 'yan ƙasa wanda 'yan ƙasa suke yin ta, kuma ana ma 'yan ƙasa gwamnati. Yanzu 'yan ƙasar Najeriya a tsakani da Allah akwai ɗan Najeriya yanzu in ka tambaye shi ma gwamnati ba sai ya fara aibata ta ba, ya fara kunduma mata zagi, ya ce gashi an bar mu da yunwa, an bar mu da 'yan kidnapping, an bar mu da kaza. To ina government king of the people, by the people, for the people take? Ina take? Babu. To demokradiya ce ake? Abinda kawai suka sa mu 'yan Afirka aka kawai an ɗauki wai miye demokradiya, aje a yi zaɓe, ko da sata ne aje a yi. To zaɓen da aka yi na Nigeria wannan na ƙarshe, ai akwai wanda suka je suka yi wannan, suka ce an yi sata da dama, abin da ya shahi savakin nan ko savakin ba an yi wannan kishi ba ne, daga baya aka fidda shi saboda a samu inda za a yi ai magudi. Atiku ya kai kara, Peter Obi ya kai kara, ya abin ya kasance? Saboda shi Tinubu Turawan suna so ya musu wani aiki. Kuma me ya gama Nigeria da Faranshi? Me ya gama Nigeria? Ba Ingila ta mata mulkin mallaka ba? To me ya kai Tinubu tun kafin a zaɓe shi yake zuwa Faranshi, kuma bayan ya dawo an zaɓe shi ya tafi Faranshi? Ku je ku diba, ku sa bidiyo yanda in ya zo Faranshi, yanda wannan yaron na Faranshi, tunda yaro ne ƙarami, Macron shugaban ƙasar Faranshi, yake tattarere, Tinubu iya kama shi, yawa zo, tunda sun ɗauki baƙaƙe kawai waɗansu wawaye. Yaya to wannan kwangila musamman yanzu za mu baka kwangila, kai zaka zama shugaban ƙasa ne ECOWAS saboda akwai ayyuka da zaka yi. Wannan su suke tahe da ƙungiyar, ina mai tabbatar muku. Shi yasa kuka ga 'yan Niger suka fita da su da Mali da Burkina Faso suka bar wannan ƙungiya, saboda inda sun jima da a yanzu inda a ce suna cikin ƙungiyar, wannan sanction kin da ba su ɗauke musu ba su. Da suka ga sun huta kuma yanzu tunda sun yi plan ne, akwai wanda su wannan abin da suke so su je su yi na mugunta ma Niger. To abin tunda ba sai suna ciki ba za su musu muguntal. To tunda sun huta kuma a yanzu tura su ce kash, ya aka yi kuka bar su suka huta, kuma maido su. Da kun ga abin da ake ciki kenan, a maido su kuma a sake zalunta su. Tunda sun ce sun huta shikenan, alaƙar mu da Najeriya tana nan.
Kafin a gina ECOWAS, Najeriya da Nijar suke tare, mu ci gaba da alakar mu. Amma abin da ya shahi bododi yau za mu rihe su, saboda Turawan akwai su a Najeriya, akwai su a Benin, ba za mu yarda ba da su. Amma Nijar ba taɓa wani rihe ma Nijar wannan Nijeriya boda. Ai kuma mu a can baya mun sani Buhari ya rihe mu, Shagari ya rihe mu, amma muka yi haƙuri saboda mun san ku ƴan uwanmu ne. Buhari shi in ka tushen shi ma ɗan Nijar ne, ɗan Daura ne, ma'aikiyar shi ƴar murya ce. To amma kun gani Buhari ya rihe mu boda, Nijar ta taɓa ma Nijeriya irin wannan? Kun gani yau ko menene yau Nijar za a ce ta ɗaukaka, ta ɗaukaka, ɗaukaka Nijeriya ce. Kuma yau duk abin da ya shahi Nijar ya shahi Nijeriya. To don haka kenan ku gane cewa hari suke so su kai mu turawan wannan daga hanyar CEDEAO, daga hanyar ECOWAS. Makamai aka samu na yaƙi, rundunar yaƙi guda aka suka bari. Kuma wannan gidaje da dama suna nan yanzu hakan ga sai an yi ta bincike a garin Yamai inda suka a'aje makamman yaƙi da sauransu. To amma yanzu tunda an huta daga ECOWAS, daman ta ga ECOWAS ne, in an ce ana taron ECOWAS, ku je Abuja, waɗanda suke Abuja su leƙa, in an ce ana taron ECOWAS, nasaru za ku gani da yawa, sai ka ce taron nasaru ne ake yi. Me ya gama taron ECOWAS da nasaru? Yanzu in nasaru suna taron su na AU ko wani abubuwa hakan ga, suna barin baƙaƙe ne su je su san abin da suke tantamna abu su bari. Sai dai kawai mu dan ba mu san ciwon kanmu ba, sun ɗauke mu bayu, za mu ci gaba da bauta. To anami ya kamata kenan 'yan Najeriya ku gane, kar ku ɗauki abin ku ce a wannan gwamnatin na General Abdulrahman Tchiani bai ya so a sasanta da shi, bai ya so a zamna, an ce kaza, an ce kaza. A'a, waɗannan ECOWAS yanzu ba ECOWAS bace, ECOWAS ce ta nasaru, ba ta baƙaƙe bace. Daga baya in an kori nasaru, akwai kuma da ana iya yin ƙungiyoyi waɗanda masu kishin Afirka ne, ba irin waɗanda Tura suke zaɓa ba su musu aiki. Me yasa suke neman dole sai an maido Bazoum? Tunda su sun ga Bazoum kamar su suka ɗora shi. Tunda Bazoum zaɓe aka yi a Nijar bai ci ba, Allah iya gani. Babu ruwana da 'yan siyasa, amma Allah iya gani, duk wanda yake ɗan Nijar kuka tambaye shi ya san Bazoum bai ci zaɓe ba. To amma nasaru ca suke muku he is democratically elected, sai a ce muku an zaɓe shi democratically. Ƙarya ce, ƙarya ce. Har da bindiga an ɗaɗɗora ma mutane aka an amshe musu akwati na zaɓe. To haka a Najeriya ma kuma aka yi wasoso na zaɓe. Atiku ya kai ƙarawa zai shurare shi saboda Tinubu iya tare da nasaru, kuma saboda shi yasa suka mishi president na ECOWAS a yanzu, saboda akwai kwangilar da za ta bashi da shi da Alassane Ouattara, Macky Sall shi ma na Senegal yanzu ya shiga uku. To kuma wannan sanction da suka sa wata aƙida ce ta Turawa suka bi. Tsakanin baƙaƙe ai babu zancen wani takunkumi da saura. A yaushe baƙaƙe suka koyi takunkumi? Daga nasaru suka koye shi. Mu iyayenmu da kakanninmu da muka tashi mun san dattako, mun san karamci, haka muka tashi. To amma yanzu aƙidar Turawa ta kai ta tasiri a gare mu, har ya kai dan uwa iya so je ya kai ma dan uwan shi hari, ko ai mana huci tare da shi a je a cuta ma dan uwan shi. Ta kaka za a haɗa kai da ƙungiyar sai yawo kuma a ce Nigeria ita ce wadda take ba da kaso mafi tsoka? Wace ce sai yawo? Nigeria ce. Yau in Nigeria ta fita daga sai yawo, sai yawo ta watsi. Duk wajen kaso 70 na sai yawo ko 80, dan ka in ce 80, yawanci Najeriya take ba da shi, ko ba haka ba? Kuma ina horon shi, ina yaushe aka yi horon shi? Najeriya ko ta yi horon shi arziki, ina gaya muku. Najeriya ta yi limka arzikin horon shi gida biyar. Arzikin horon shi gida biyar Najeriya ta limka shi. To miye ne Macron zai ba Tinubu in ba dan mun kaskanta kanmu ba? Yau Najeriya a arzikin da Allah ma Najeriya, wallahi inda a ce ana adalci, ya za a yi dan Najeriya ya yunwa? Ya za a yi dan Najeriya ya riƙa huta ya bar ƙasar shi? Waɗannan ƙasashen namu da Nijar da Najeriya kiman tasu ne muke so ne. Muna so mu ba ƙasashen mu daraja. Ka a ga dan Nijar dan Nijeriya a Saudi Arabia iya bara, ko Larabawa suna maida shi bawa, ko a gan shi a Tunisia, ko a gan shi a Algeria, ko a gan shi a ina. Wannan gwagwarmayar da muke kenan. Da haka kenan ɗan Najeriya ku gane. Kenan kal ku ɗauka wannan gwamnati na Cani ya yi tsanani ne bai ya so a tantamna. Inda muka shigan wannan hwa ku bari ku da kanku hukun jiho daga bayan da ake cewa 'yan Nijar matalauta mafi talauci. To muna so nan da shekara 5 zuwa 10 kan mu ga ɗan Nijar ya tafi hijira garin kowa a gidansu ya zamana arzikin ƙasarsu. In dai su shugabannin sa adalci, to me za mu yi da demokradiyya? Me za mu yi da ita in bata tabbatar da tattalin arziki da inganta na rayuwa na talaka? Ina amfaninta? Tunda ita an ce government of the people ce, by the people, for the people. To in bata yi a sunan da aka bata, to ina amfaninta? Sai a nemo demokradiyya wadda ta dace da mu, da culture mu, da al'adarmu, da addininmu da sauransu.
Ita ma demokradiyya ce, in dai hakka an amince da shugaban shikenan, shine demokradiyya. Amma yanzu 'yan Najeriya nawa suke kuka da Tinubu, ba su zaɓe shi ba, sun amince da shi ba, sai raba. To ina demokradiyya take? Ana kashe su, 'yan kidnapping suna kashe su, yunwa gata nan, mutane suna waso su, mutane suna gudu suna barin ƙasar su, ba an ci amanar su ba. Ina demokrasiyyar? Demokrasiyyar ta yi amfani ne? To don haka ba a ce ba ba za a yi ba zaɓe ko ba za a yi demokradiyya ko aibin demokradiyya irin ta Turawa ita ce ban masu. Ya kamata 'yan uwan 'yan Najeriya ku gane kenan. Kuma sanatoci muna cewa muna jinjina muku, Sanata Kawu Sumaila, Sanata Shehu Sani, Allah saka muku da alkhairi. Na ga ƙoƙarin da kuka yi, kuma gwamnatin Nijar ma sun san abin da kuka musu, suna gode muku, muna gode musu. Don haka suna so su ƙara sa tension tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, suwa suka ci nasara, tunda su sun gaza bugun Nijar, kenan yanzu bari su ƙara sa haddasa husuma tsakanin Nijar da Nijeriya, tunda su nasarin nema da suke tarwatsa ƙasashen nan guda biyu, saboda sun san Nijar da Najeriya ƙasashe ne masu arziki. To waɗannan sun gani sanatoci sun yi blocking wannan abin. To yanzu da suka yi blocking kishi kuma yanzu, to yanzu tunda sun huta sun bari, ai da ana cikin mataki na ƙarshe yanda za a yi a kai mu harin ne, tunda sun bar makamansa a Nijar. Kusan da haka 'yan Najeriya makamai aka samu a Nijar, ku riƙa neman labarai, ku riƙa neman labarai. Kar ku yi tsammani a wai wannan gwamnati ta CNSP ba sa so a zamana a sasanta. A'a, sai dai yawon ba ta baƙaƙe ba ce. In sun san ta baƙaƙe ce, dan me za su yi gudun ƴan uwansu? Kuma tun da farin inda sai dai yawokin ta baƙaƙe ce, da ba za a ce akai yaƙi a rihe boda ai kaza. Inda ta baƙaƙe ce, nasaru suka ba su wannan umarnin. An taɓa neman sasanci da yaƙi a ciki? Kai da kake so a sasanta, ana yin abin aka ce kawai a yaƙe su, a musu kaza, saboda kawai horon shi ta ga ta ƙare, kenan a turza su. To soji zaka ma turji, soji zaka ma tsawa. To da suka ga batta yiwuwa, Mali da Burkina sun zo, to ya za a yi kuma yanzu? To yanzu a bar a ta ga hanyar da za a turo waɗanda za su zo su riƙa shigowa daga bododi, bodar Nigeria, bodar Benin, bodar wannan Cote d'Ivoire, a zo in yi so a ba su makamai da saura, kuma a huddo wani ta'addanci ko in su abubuwa. In aka saki Bazoum, me za su ce? Za su yi a duk da an ce a Bazoum ai shine aka zaba, democratically elected ne, kenan ba a san Cani ba, yanzu shi aka sani, sauran gwamnatin shi su zo in so su ɗauko makamai su zo su watsa mu kasa. In so me zai faru? Najeriya ta watse, su je su sace Najeriya, su sace Niger. Dan haka mu shiga cikin taitayin mu, mu gane abin da ke faruwa. Sanatoci, Allah muku albarka, amma in dai da suna a mai da Bazoum ne ko timetable na wannan transition kin da za a yi na Niger, da Allah ni ina jin yauninku kuma ina baku haƙuri. In dai dan ku zo a yi shawara ne na haɓaka tattalin arziki, na ci gaba, na menene yasa wannan al'amuran suke faruwa, ku zo ku nemi haske, a baku haske kawai. Amma kar ku shiga cikin abin da zai ƙara hasala 'yan ƙasa kwa. Kar ku shige abin da duk yanzu 'yan Nijar ba sa so, ikon Bazoum sun ci wuya. Don haka kuma yanzu akwai makamai na yaƙi da ake ta hudowa a garin Yamai. Dan me za a buɗe wannan, za mu yarda a saki Bazoum? Dan mi kuma hallo za mu yarda mu ce a je a yi election bayan wata wannan shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3? In mun ga dama, ƙasar mu ce, ba shi ba ne demokradiya. Ƴan ƙasar suka ce suna so, shikenan. Sai ku gane sanatoci, ku ce a tunda ƴan Nijar ƴan uwanmu suka ce suna son abin su, to Allah tabbata alheri, Allah ka mu kwanciyar hankali. Kun ga mu ƙara jin daɗin abin da aka yi, sai ƙara mu danƙon zumunta. To Allah sa mu dace. To wannan sako shine dai abin da yau ya kamata in isar a game da al'amuran da suke faruwa. Allah ya kama mu.